Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Duba da yadda mutane suka ba mu goyon baya da gudunmawa akan wannan tasha tamu ta Mahadi Tech, yau mun kai subscribers 28,000 a cikin wannan shekara. Muna yi wa kowa godiya, muna yi wa kowa fatan alheri. Kuma duba da yadda shekara ta zo ƙarshe, na san da kan cewa akwai mutanen da channel ɗin Mahadi Tech watakila ta ɓata musu rai. Kun san harka ta mu'amala da mutane da yawa, dole wani zaka ɓata masa rai, wani kuma zaka ga baka yi masa abin da yake so ba. To kun san kamar yadda na faɗa muku, mutanen yawa ne da su, kuma ni kaɗai nake yin aiki, zai iya yiwuwa na ɓata wa wasu rai. Da Allah ina roƙon alfarma da ku yi min haƙuri. Sannan kuma tashar Mahadi Tech, sabuwar shekara da zamu shiga, insha Allahu zamu shigo muku da sababbin shirye-shirye waɗanda suka sha bamban da na baya. In Allah ya yarda za mu kawo sababbin abubuwa waɗanda za ku ji daɗin su. So dama muna so mutane su dinga taruwa. Idan mutane suka taru, to idan muka tashi za mu saki sababbin abubuwa, zai zama da kan cewa duk wanda ya shigo zai dinga ganin sabon abu, ba wai a ce wai iyaka mutanen baya ba ne suka ga wayannan abubuwan. To muna so mu idan za mu koyar, mu koyarwa da mutane abubuwa a tare, kowa da kowa ya fahimce shi, ba wai idan ka shigo sai ka tambaya menene kaza menene kaza ba. To insha Allahu rabbi dai idan muka shiga sabuwar shekara, in Allah ya yarda za mu dinga kawo muku sababbin abubuwa. Duk da dai kan cewa mun san tashar nan tamu kusan kullum ma muna kawo sababbin abubuwa, amma me za mu ƙara dagewa wajen kawo muku sababbin abubuwan nan. To da Allah kamar yadda na faɗa, mutanen da bamu yi wa daidai ba a wannan tasha tamu, da Allah su yi haƙuri, ku yi haƙuri kuma ku gafarce mu. Kuma kun san kamar yadda na faɗa muku, yawan mutane ne suna da yawa, dole wani zaka kyautata mai, wani kuma zaka ga wani abin da kai bai ji daɗin sa ba. Da Allah ku yi haƙuri, abubuwan da muka yi muku kowa da kowa ya haƙuri ya gafarce mu. Sannan kuma wasu za su ga sun yi mana comment ko ba mu yi replying ba, wani zai yi magana ya ga ba a yi masa replying ba. Wallahi ba wai muna sana ba ne ba ma yin wayannan abubuwan. Idan zaka je ka duba kan comments ɗinmu da sauransu, zaka ga mutanen suna da yawa wanda ni a karan kaina ba zan iya amsa wasu tambayoyin gaba ɗaya ba, sai dai in ta yi iya har na gaji. To amma me insha Allah sabuwar shekara za mu gyara salonmu, wanda kuma daga shekaran jiya ma mun fara gyara wannan matsalolin na comment, saboda mun samu akwai wanda suke iya mana comment daga wani guri, muna ba su, suna dan ba da reply, amsar da ba su sani ba za su kira mu su gaya mana me ya kamata a gaya wa ne, ana ba su. Kuma insha Allah za mu gyara abubuwa fiye da yadda ba kwa tunani. Sannan muna muku godiya subscribers mu, kamar yadda kuka biyo mu, insha Allah haka za mu ci gaba da tafiya da ku, kuma haka za mu ci gaba da karuwa da juna. Na gode, ina wa kowa fatan alheri, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda ina ƙara tunatar da ku, wanda muka yi wa laifi da Allah su yi haƙuri su gafarce mu, abubuwan da bamu kyauta muku ba ku yi haƙuri, insha Allah ba za mu ƙara yi ba. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.